Ba zai ɓoye a gare shi cewa suna yin wannan a yanzu ba. To amma ya aka yi irin wannan fentin? Zai yiwu a ce ko ya yi shi ne accidentally, ba da nufin yaɗa waccan farfaganda ta auren jinsi ba? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi tsokaci game da cece kuce da yawa akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, makarantar Ɗan Bello. Abu na biyu, bulala ga wasu mazinata mutum biyu waɗanda suka yi izgilanci ga addini. Domin na yi mamaki da ma mutane suke haɗa abin da sunan aure. Mazinata, wani shashashan yaro da ya ɗauki wata sakaran yarinya ya kai ta hotel ya lalata da ita na kwana 3, ya ba ta ₦3,000, sai suka yi wa addini izgilanci. Wannan sadakin zina, wannan kuɗin biya da ake wa karuwa, ya biya wannan kuɗi na zina, sai suka kira shi da suna sadaki. Ba shakka an haɗa tsakanin ɓanna biyu: ɓannar karuwanci, ɓannar zina, da kuma ɓannar wato izgili ga addini da ɓata sunan addinin Musulunci. Waɗannan batutuwa sun yi trending a social media, kuma akwai abubuwan da ya kamata a ce mun yi magana a kai, mun barkar da mutane game da waɗannan abubuwa. A bari mu dawo kan makarantar Ɗan Bello. A makarantar Ɗan Bello, an ce makaranta ce ya gyara, kamar da na ga ya posting tun tashin farko cewa da haɗin gwiwar waye mai ambata sun gyara, ya gyara wata makaranta wacce gwamnati ta barta a wulaƙance. Ba shakka gyaran makaranta abu ne mai kyau, kuma shi Ɗan Bello kusan yana da kishin ya ga ya hidimtawa makarantun boko irin wannan. Sai dai har yanzu ban ga makarantar islamiyya irin wannan gatan ba, wanda kamata a matsayinka na musulmi, kuma duk inda ka kai da zama wani abu a duniya, kusan musulunci ne shine gatanka. Duk wani abu da zaka yi hidimta ba kamar addinin ka ba. Kamar da ya je yake gyara makarantun boko, yana da kyau kuma a ga yana gyara makarantun islamiyya su ma, yana ainihin ba su irin wannan kulawa ɗin. Ko da yake yana ƙoƙarin ya zaburar da gwamnati ne akan abin da ya kamata ta yi, to amma ba shagala zai ga makarantu na gwamnati kawai ba, waɗanda tuntuni dama gwamnati bata damu da gina makarantun islamiyya ba. Ko da yake dama can da aka ɗauko tsarin gina makarantu daga baya a Najeriya, akwai makarantun da na Arabic ne. To makarantar Arabic ba ta da bambanci da makaranta irin makarantun boko, da ta da makarantar science duk ɗaya, da ita da makaranta ce kawai ta languages, duk ba bambanci. Da haka in ba gyara makarantar Arabic duk abu ɗaya ne kawai. Da haka makarantar islamiyya wata tahfiz wacce ba ta da gata, sai ƙoƙari ya gyara irin waɗannan makarantu, ko ya ainihin ma gina in sun samu ne, a gina ta a wani guri da ba su da makaranta, a ainihin yi sadakatun jariya da sauransu. Ala halin wannan na an karar da shi ne wani abu da ya kamata ya ba ina zargin sa da yaƙi ba ne. Wasu akwai alkhairan da wani mutum yana so yi ma, watakila bai ma sani ba, hankalinsa bai kai kai ba. Daga ni bisa shawara da ya mayar da hankali wajen gyara makarantun boko, yana da kyau riƙa gyara makarantun islamiyya. Har yanzu akwai guraren da ma ba makarantun islamiyya din. Wannan kuma shi da abin da zaka amfana a lahira. Ba mu ce wa zaka amfana a lahira don ka gyara makarantar boko ba, zaka amfana in ka yi don Allah, don al'ummar musulmi ne za su yi karatun ya amfani musulmai. To amma inda ladan ya fi gyara tahfiz da sauran makarantun islamiyya. Wannan gyara ne ta wannan fuskar, ko in ce faɗakarwa ce ta wannan fuskar. Amma game da fentin LGBTQ, kamar yadda aka ce an yi a jikin makarantar, wani abu da ya haifar da rudani, haifar da cece kuce. Wasu na cewa Dan Bello ya ɗauko fentin LGBTQ ya yi a jikin makaranta, shine wato alama ta wato bakan gizo, rainbow, wanda duk inda 'yan LGBTQ suke komai sai sun yi mai wannan kalar. Hatta fensiri da za a yi rubutu za ga haka suke yi masa irin wannan fentin. Kayansu na sawa, tuta da suke ɗagawa, komai da ka sani zaka tarar da cewa alamar su ce sananniya ta wannan bakan gizo mai launi launi din. Wannan ya janyo ana ta zargi. Wasu na cewa ma ai ba zai ɓoyi ga Ɗan Bello wanda yake ɗan boko, wanda ya karatu a America, yake zaune a China, ya kasa gane cewa 'yan auren jinsi a yanzu wannan alamar tasu suna bata kulawa, suna bata muhimmanci sama da komai. Sai suke ganin anya Ɗan Bello ba kwangila je karɓo ta tallata LGBTQ ba, saboda su dai 'yan auren jinsi sukan so ɗan ƙanƙanin abu da ya shafe su a yi, ko da ma ba za a aikata auren jinsin ba, amma dai su ɗan motsa a cikin jama'a, su ɗan samu shiga. Sabawan mutane da irin wannan launin zai rage musu tsangwama a cikin mutane. Za su iya kashe maƙudan kuɗi ko nawa ne don wannan buƙatar ta shiga. Shi yasa wani ɗan littafi da muka karanta, wani Queen Primer ɗin nan wanda aka kwanaki na ɗauko littafin na ɗaga, lokacin da aka kawo Dr. Bashir tambaya game da a cikin an ambaci gay, luwaɗi, na ce ɗana Abdulrahman ya zo min da littafin, aka kawo wata kalma.
Yana neman me ake nufi. Na ce to, sai na kasa fassara masa kalmar ma, na kasa tun a wannan lokacin, kaina sai kulle. Sai ce to ko kalmar gay tana zuwa da wata ma'anar banda ta luwaɗi? Sai je ina ji gudu a dictionary, sai na samu babu wata ma'ana. Sai na wasu 'yan dabaru kawai sai na bashi a haka. Sai daga ba sai na ji case ya taso akan wannan littafin. Alayi halin, suna iya kashe kuɗi ko nawa ne, suna iya jan hankali na ainihin wato mutane da abubuwa da yawa, kawai dai su yaɗa farfaganda. Da haka wasu suke cewa ɗan Bello ba zai ɓoye a gare shi cewa suna yin wannan a yanzu ba. To amma ya aka yi irin wannan fentin? Zai yi a ce ko ya yi shi ne accidentally, ba da nufin yaɗa waccan farfaganda ta auren jinsi ba, kawai yayi ne sai aka samu arashi? Amsa a nan shine eh, zai yiwu. Wannan tambayar da wasu suka riƙa yi, tabbas amsa shine zai yiwu. Sai kuma ɓangare na biyu, waɗanda suke cewa ɗan Bello ba haka yake nufi ba, saka kuma zage dantse wajen bashi kariya. Abu ne mai kyau ka ba wa musulmi dan uwanka kariya. Addinin Musulunci ya hana mugun zato. Zannu bil mu'minina khairan, ku kyauta da zato ga mu'minai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith. Ku kiyayi zato, domin zato shine mafi ƙaryar zance. Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhanni fa inna ba'da dhanni ithm. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithm. Ya kona da suka yi ma da ku kiyayi zato mai fi yawa. Ya ce Allah ya ce wani sashi na zato zunubi ne. A taƙaice dai, galibi inda kamar da Allah ya ce inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, munanta zato ba zai sa haka ya zama gaskiya ba, baya wadatar da komai daga gaskiya. Alayi halin, ba a san munanta zato. Idan mumini ya abu, musulmi ya abu, farko ka fara tunanin cewa mumini yana abu ne bisa doro na alkhairi. Bai kamata a fara munanta zato a tafi ana kallon cewa wai ɗan Bello yayi fentin irin na LGBTQ ko ya karɓo kwangila ba. Wannan kuskure ne, abin da bai dace ba. Amma game da masu ba da kariya, ba laifi ba ne ba ku ba da kariya, abu ne mai matuƙar kyau, kuma shi yafi kyau, kuma hakan da kuka yi daidai ne. Amma kuma wajibi ne shi ma ɗan Bello a faɗakar da shi akan ya kiyaye irin wannan. Wajibi ne gaba ya kiyaye tun farko ma da wannan cece ku ce yawa yayi abinsa da wato kawai zane ne yayi. To tun da an yi, bai kamata ya ja baki shiru ba, sai fito yawa jama'a bayani. To jama'a, ni dai na wannan abu dan taimako, amma wannan launi tun da amunan ta zato, a je a goge. Dama ai addini ya hana mu yi abin da za a munanta wanda zato, kuma idan shubuha ta shigo cikin abu, ana kawar da abin ne. To da haka shawara da muke ba dan Bello, wanda irin wannan shawara ya kamata masoyansa da suke bashi kariya tun farko su bashi kenan, shine ba shakka wannan launi tun da ya zo da wannan rudani, a je a goge shi, a je a goge. Amma a ba da kariya kai tsaye ba tare da an ba shi shawara ya kiyaye sake sa irin shi, tare da ba da shawara a goge ba, wannan kuskure ne. Ko da ke alhamdulillah na ga an ce an fara canja launin, to amma ya kamata ya fito ya bayani. Da ciwo na san idan wani abu ne ya bashi da alaka da abin da suke zargin sa, za a fara cewa to haka yan arewa suke, duk abin da za ka yi musu sai ya san shi, ya riga ya san su yan arewa. To amma dai wannan abu da ya faru ba abin mamaki ba ne. Idan wani abu ya zo irin wannan bisa da shi, komai yana iya faruwa. Amma gaba da abin da na faɗa na cewa zai yiwu ɗan Bello yana da masaniya cewa in LGBTQ suna irin wancan launin, amma kuma tunaninsa ya mantar da shi ya tafi wancan abin. Sannan kuma abu ne mai sauƙi mutum ya abu wani lokacin yana sanaɗin da haka, amma shi yana ganin tunda niyyarsa daban, da haka ba zai fasa yin wannan abu ba. Abu ya faru da ni da jama'a da wanda yake da lambobi na sa akwai lamba ta mai 666 guda uku a tsakiya. Har ga Allah ni ya ɓoye a garin, ban san wannan 666 da take zuwa guda uku, 666 a lokaci guda, symbolism ne na yan bautar shedan. Ban san yana da alaka da yan addinin bautar shedan, ban sani ba. To sai tuntuɓe ne ya ce wannan wai 666 din me take nufi? Na kai saving a haka, domin da tashi saving din lamba ta, ni kaina a haka ne saving a WhatsApp. To kawai da ya zo tashi tuntuɓa ta, sai yake tambaya ta akai me yake nufi. Sai masa namba ce kawai. To irin yana da damuwa akan abin, hakan ce ta sa ƙarshe sai na bincika, sai na gano cewa wannan 666 ɗin tana da alaƙa da ƙungiyoyin bautar shaiɗan. Asalin kalmar tana da alaƙa da Bible.
A Bible tana zuwa da ma'anar shaiɗan ne.
To a taƙaice dai, ƙarshe sai na je na goge wannan editing ɗin da na yi saving ɗin sunana akan wannan. Ina ji na yi saving ɗinsa akan Abu Aisha 666 dan a gane ita wannan namba ɗin. Ala iyalin, irin wannan takan faru, mutum bai sani ba yayi. Wanda yake munanta zato in ya gani zai ce kaza ne, domin wannan bawan Allah ba dan ya kyautata mun zato ba, wataƙila ba zai tambaye ni ba, sai ce ni ma dan bautar shedan ne. Amma farko sai ya fara tambaya ta me yake nufi, domin yana kyautata zaton ban sani ba ne ba. To dan Bello ba za a ce bai san rainbow alama ce ta yan LGBTQ ba, to amma ta iya yiwa lokacin da yake shirin yi, niyyar abin da ya bata ta rufe masa ido, ya manta da wancan. To bisa wannan nake ba da shawara a gare shi, tunda wannan cece ku ce ya fito, kawai aje kada haka ta ƙara maimaituwa. Wanda ita ce shawara ta. Kuma haka kada ya ƙasa a gwiwa wajen Wannan ya kashe masa gwiwa wajen wato ci gaba da ayyukan da yake yi waɗanda yake ganin masu kyau ne. Sannan wani ya zai masa darasi game da ɗaukar manganu na zato ba tare da ka samu hujja karɓaɓɓiya ba. Yanzu inda aka je ake cewa auren jinsi yake yaɗawa, babu wata hujja da take tabbatar da haka, aka haɗa da ƙarya yake, aka masa ƙazafi ake yaɗawa. Waɗanda suka ba su bincike ba, to makamancin abin da yawa Sheikh Balalau ne. Jagoran mu Sheikh Abdullahi Balalau, jagora na ƙungiyar Izala, ɗaya daga cikin malaman addini shahararru manya waɗanda suke da daraja da dattako, wanda a Najeriya shi uba ne in aka zo fage na addini. Haka aka zo aka riƙa yin wani bincike, aka ce wai Balalau yana sace kuɗaɗen, an bashi kuɗi ya cinye ko wani abu makamancin haka. To haka rashin bincike da gaggawar fitar da awa ta ramunan kyautata zato ga mutum ba shi kai dan Bello ga wancan kuskure. Kuma bana ji yayi bidiyo ya fito ya bawa Sheikh Balalau haƙuri akan abin da ya aikata. In yayi ya gafarce ni, ni ban gani ba, amma ni ba gani ba ne, shi yasa na ce wataƙila bai yi ba. Wanda kyautuwa a ce ya fito din yayi bidiyon ya ga duniya gaskiya an samu kuskure ne. Sheikh Balalau mutum ne mai amana, babu wani abu da aka taɓa samu ya na almundahana. Wannan abu ma kuskure aka samu wajen wato bincike ko wajen rahoton da ya zo mana. Wannan shine ƙarshen abin da zan ce game da wannan magana ta makarantar Ɗan Bello. Allah Ubangiji ya samu dace. Bari mu tafi kan batun bulala a Zamfara. Naga ana ta surutu akan bulala akan mazinata. Wai abin takeici, wani ma rubutu yana sukar Hizba, wai Hizba bata kyauta ba, wai ai kamata a tambaye su me yasa suka yi. Wace irin tambaya za a yi wa mazinaci? Babu wani ɗan adam da zai ce jahilcinsa ya kai ya ɗauki 'yar mutane ya kai ta hotel ya bata ₦3,000 ya ce kuma wai shi a tunaninsa hakan aure ne. Ba wani jahili da zai wannan, ko da jahilin Kiristoci ne, ko da jahilin maguzawa ne, ya san cewa uwar da ta haife shi ubansa zuwa ya biya sadaki. A kowane addini suke, da shaidu da waliyai aka ɗaura aure. Kowane addini suke, haka ake ɗaura aure, ya sani. Shi yasa wancan wanda ya rubutu na kalubalance shi, nace da Allah zai so a ce uwarsa da ubansa ta irin wannan hanyar suka haife shi da haike ba abin kariya? Ba zai so ba. Ko zai so ne ya ɗauki kanwarsa ya mata haka? To mutanenmu suna da matsala, duk sanda wata ɓanna ta zo suna ɗaure mata gindi ne, musamman in abin bai shafe su ba. In ya shafe su shine suke yaƙi da abin, amma in wani ya shafa sai su zuga abin ya yaɗu saboda shar yaɗu a cikin al'umma. Sannan su fa wai su da Hizba, wataƙila wani ma ya taɓa ɓannar da Hizba ta kama shi ta hukunta. Hizba bata isa ta wani abu ba sai kaga sun zo suna suka. Inda 'yan sanda ne suka kama ba zai suka ba, amma tunda Hizba ce bari ya buɗe ƙofar munafici ya fara 'yan shagwabe shagwabe, gaskiya ba a kyauta ba, gaskiya ba a kaza ba. To kai da kake ganin cewa ba a kyauta ba, abin da ya kamata su waɗannan yaran da suke wannan abin ka ba su gidanka su ci gaba da rayuwa a ciki. Sannan ka je ka kai hukumar Hizba ƙara ka ce sun hukunta masu aure saboda kai shaidani ne. To saboda haka gaskiyar magana mutane su ji tsoron Allah. Hukuma irin hukumar Hizba idan muka rasa ta a cikin al'umma, billahi azim wannan da za Allah kaɗai sani. Mu muna da masaniya akan cewa irin waɗannan ayyukan na baɗala babu abin da ya rusa su a yankin mu na arewa irin Hizba. Tun lokacin da aka kaddamar da shari'a musulunci, ni ga ne zan baku labari, mun taso muna yara, mu society ne da unguwa ce da take shahara da yan bariki, gidajen karuwai ga su nan. Tsakanin gidanmu, gidan da aka haife ni, da gidan giya ma gidaje huɗu ne, gidaje biyar ne suka shamaki tsakanin gidanmu inda aka haife ni da gidan giya. Mun taso a irin wannan society din, gidajen karuwai ga su nan. A yankinmu akwai gurin da unguwa guda sunanta da ake cewa layin ya da girman ka, inda aka kawo ce ba gidan aure ko duk gidajen karuwai ne. So muna yara, kafin Allah ya sa lokacin da Kwankwaso ya shari'a ma mu ba ma mu kai mataki na balaga ba, ba mu san wani abu ba. Kawai sai ji muka ana korar karuwai, ana rushe gidajen giya, aka tsaftace. Sai muka taso waɗannan abun ba mu san, mun gan su muna yara, amma muka taso bayan mun girma mun san rayuwa, ba mu san su a cikin al'umma ba. Wanda ina tabbatar da cewa da yawa daga cikin matasa masu shekaru na da waɗanda suke ƙasa da ni, ba dan Allah ya sa an yi wannan shari'a an tsarkake ba, yanda suka taso waɗanda za su tsira daidaiwa ne. Don waɗanda suke samun mu da yawa mun samu labari, wasu mun gani da idonmu sun gurɓace. Tun ma lokacin mu ba mu san me hakan lalacewa ba ce, kawai muna ganin suna wata rayuwa, ashe lalacewa ce. Sai da muka girma gani ashe wannan abin da suka yi lalacewa ce. Na faɗi wannan ne don in nuna mana tasiri na hukumar Hisba. Wanda bai taso a society da ake aikata badala ba, bai maƙwabtaka da gurin da yan iska suke ba, wallahi ba zai san amfanin irin waɗannan ƙungiyoyin ba. Duk wanda bai maƙwabtaka da irin waɗannan guraren ba, wallahi ba zai taɓa baka labari ba. Da haka yanzu mutumin da ya taso a jihar Kano a ƙaramar hukumar Wudil ko a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ko ya taso a Tamburawa, ko ya taso a ainihin me ake kiran waccan gada Kazaure, irin waɗannan yankunan, shi zai baka labari ya ce maka ga amfanin da Hisba ta. Amma da a haifa irin wannan ƙananan hukumomin da bariki ta yi wa katutu ba, ko mutum da aka haifa irin su Fage, irin su Kurna Asabe, guraren da cibiya ce ta yin iska inda aka yi karuwai aka yi shedanu, to.
To ba zai taɓa ce ma Hizba ta yi amfani, saboda shi a tunaninsa kawai Hizba samari take hana su wala, amma Hizba tana hana zinace zinace. Irin waɗannan yara da suke ɗiba 'ya'yan mutane su je su kai hotel, ba dan hukumar Hizba ɗin ba, Allah kaɗai ya san abin da za su yi. Da haka sun aikata zina kuma sun yi izgili ga aure. Wai ₦3,000 ya bata wai sadaki a kuɗin zina dai. Ba haka shi ma san ba sadaki ya ba da ba, izgilanci ne. Kamata bayan an musu bulalar zina kuma a yi musu bulala ta izgili ga addinin Musulunci, a hukunta su akan wannan. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka iyaye sai a ɗauki darasi, a kula ga ɓannar da ta shigo nan. Sannan ku riƙa ainihin ƙoƙarin sa 'ya'yanku a makarantu, domin macen ta iya yaudarar ta akai, amma ga duka alamu ita ma dukkan wajja ce. Allah ka tsare mu daga fasikanci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu da ka tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.